Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Kamar kullum, kamar koyaushe, muna tare da bakon namu na wannan shiri, Dr. Aminu Ismail. Akramakallah, barka shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha.
Akramakallah, wannan bana ce mun ɗauko mawdu'ai masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Darasinmu, ko in ce zaman mu da ya gabata, mun ɗauko magana ne akan ibada, nau'ikan ibada da sauransu.
Na'am.
Yau kuma ina ganin dai ba za mu fita daga cikin ibada don kamar ba mu gama ɗan ƙwari-ƙwariya ba, lokaci ya ƙure mana.
Gaskiya ai da yake babban magana ce.
To ban san kuma ina za mu ɗora wa, akramakallah.
Na'am.
Na'am.
To abin da ya kamata a ce mun ci gaba da bayani shine tunda ita ibadar mun yi ta'arifinta, wato a wajen malamai na lugha da kuma misali yadda shari'a ta abin da nau'ukan bawa da sauransu, da cewa ba yadda za a yi mutum ya zama ya tsira ko kuma ya iya tumɓuke ko kuma ya bincike kansa daga ibada matuƙar dai a duniya yake, saboda yana da abin da yake so, yana da abin da yake kwaɗayi, yana da abin da yake sha'awa.
Eh, gaskiya. Eh, ƙwarai, da nau'ikanta ma haka, ƙwarai ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai. A ba zai ba. Eh, ƙwarai da gaske.
To matuƙar mutum yana da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, to dole ya risina wa wani abin nan ɓangaren. To shi yasa idan ya zama mutum ya sarrafar da waɗannan abubuwan zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, to ya zama Abdullah.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ya sarrafar da su zuwa wani abun daban wanda yake ba su ba, to zai zama wannan bawan wannan abun wanda yake yawwa abin da ya sarrafar da zuciya.
Wannan abun da yayi.
To yana da kyau kuma mu san mecece haƙiƙanin ibada. Idan aka ce haƙiƙanin ibada misali a shari'a, me ake nufi?
Na'am.
Shine mutum ya zama ya miƙa zuciyarsa da gabansa gaba ɗaya ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Tunda dama muna ta magana akan ibada, har yanzu ba mu iso to wane ne za ka yi wa ibadar kai tsaye ba.
Eh. Ibada. Na'am.
Kaga Allah Maɗaukakin Sarki za ka miƙa wa zuciyarka, gabanka ya zama ga Allah Maɗaukakin Sarki kake, shi kake wa soyayya, shi kake risinawa, shi kake saukarwa kai, shi kake wato tsoron uƙubarsa.
Na'am. Ya salam.
Sannan kuma babu wani abu wanda ya tarayya da shi a cikin wannan abin gaba ɗaya itlaqan.
Na'am.
Shi ne ya cancanta mutum ya zama ya bauta masa shi kaɗai ba tare da ya sirka ba, babu sirki.
Na'am.
Don haka duk wani motsi da mutum zai yi, duk abu ne ya zama me ya ingiza ka da wannan motsin da za ka yi, shine kana son ya zama ka samu mahabbatullah, soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wato yardarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum ya yi magana saboda Allah, ya bar magana saboda Allah, ya yi aiki saboda Allah, kuma ya bar wannan aikin saboda Allah.
Na'am.
Ma'ana rayuwarsa gaba ɗaya ta zama me? Ta zama saboda Allah.
Saboda Allah. Na'am.
Shine abin da Alƙur'ani, rayuwa da Alƙur'ani muke yi kawai sai mun wato tuna wa jama'a.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaice wannan bayanin a inda yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt ko wa ana awwalul muslimin.
Lillahi rabbil alamin. Na'am. Na'am. Wato kamar wannan aya ta tattare mana dukkan komai.
Ta tattare ma'anar ibada. Ma'ana kawai ka faɗa musu cewa sallah da nake yi, wanda ita ce mutane suke ɗaukan cewa ita kaɗai ibada.
Eh.
Sai yake cewa wa nusuki. Nusuk zai iya kasancewa a ma'anarsa ita ma ibada ce, za ta iya kasancewa yanka.
Na'am. To yana ɗauke da ma'ana kenan ba ɗaya ba.
Duk ana kiransu wannan. Zai iya ɗaukar ma'anar yanka shi ma. Sai ya ce wa mahayaya, kai rayuwata gaba ɗaya, duk inda zan je in juya, ba wai iya abin nan ba, kai har mutuwa.
Ya salam.
Har mutuwa.
Ya salam.
Sai ce lillahi rabbil alamin, dan Allah Maɗaukakin Sarki wannan abin zai kasance.
Akramakallah, in aka ce rayuwa gaba ɗaya ita ma.
Yawwa, rayuwa gaba ɗaya.
Na'am.
Ma'ana ya zama mutum shine abin da muka ɗan fara bayani a kansa, cewa har abin da kake ɗauka cewa ba ibada ba ne zai zama ibada. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam ne don ibada. Don ibada. To kaga kenan ba abin ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa iyyaka na'bud. Wannan a suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, ƙwarai.
Eh.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'bud. Malamai sun faɗi abubuwa daban-daban a ƙarƙashin wanke iyyaka na'bud, kai kaɗai muke bautawa.
Na'am.
Suke cewa ya ƙunshi ma'ana qaulul qalb, abin da mutum zai faɗa a zuci da zuciyarsa.
Na'am.
Shine wato mutum ya zama ya ƙudurce wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi ko kuma ya hani da shi ko kuma wato sunayensa da siffofinsa.
Na'am.
Akwai kuma ƙaulul lisan, mutum ya zama duk abin da zai furta ya ba da labarin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kira zuwa gare shi ne, ya kira zuwa gare shi,
Mm.
ya ba da kariya, ya bayyana hanyoyi waɗanda yake na ɓata, waɗanda yake sun kauce wa hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma abubuwan da aka farar a cikin addini waɗanda yake babu su.
Mm. Mm.
Sannan kuma ya tsaya wato tsayin daka wajen ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ma zikiri ibada ne, ma'ana ambatan Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Mm.
Tunda shi ne azzikir ɗin. Kuma sannan duk umarni na Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙoƙari ya zama ya yaɗa shi.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne suratul asr ta ƙunshe shi.
Wal asr.
Wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw. Ya salam Allah.
Kaga ta ƙunshi duk waɗannan abubuwan. Illa alladhina amanu, kaga mutum yayi imani da wannan abun, wa amilus salihat, sannan yayi aiki da abin da imanin ya yi nuna masa, wa tawasaw bil haqq, sannan yayi kira zuwa gare shi, ma'ana yayi kira zuwa gare shi, sawa'un kira da duk irin nau'in da zai yi na kira.
Ƙwarai, ƙwarai da imani. Mm. Na'am. Mm. Wato kira mutane kenan zuwa ga ibada ko.
Wa tawasaw bis sabr, yayi kiran mutane zuwa ibada, zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Na'am. Na'am.
Wa tawasaw bis sabr, sannan kuma a wannan kiran dole zai samu tsangwama, to sai ya zama yayi dauriya, ya yarda da duk abin da Allah ya kaddara masa akan wannan.
Na'am.
To wannan kaga qaulul qalb da qaulul lisan.
Ya salam. Mm.
To kuma akwai amalul qalb da amalul jawarih.
Na'am.
Wannan duk a ƙarƙashin iyaka na abu kenan.
Ya salam Allah.
Yawwa, ma'ana aiki na zuciya kamar so ya zama Allah Maɗaukakin Sarki mutum yake so, ma'ana soyayya wadda yake ta risinawa nake nufi, tunda ita soyayya ta kasu kashi kashi, tunda mun yi bayani akan soyayya na mutum a baya.
Na'am. Na'am, na'am. Eh, ƙwarai, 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 ƙwarai.
Yawwa, sannan sai ya zama kuma dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki yake komawa wajen al'amura da suke sun shafe shi, yake neman mafita a cikinsu, wajen Allah zai koma.
Mm. Gaskiya ne.
Abin da yake tsoro, tsoro ba irin wanda yake na fitira ba, na jibilla ba, ya zama Allah Maɗaukakin Sarki yake tsoro.
Eh. Na'am.
Wa yake ƙauna wanda yake misali zai ba shi lada, ya zama Allah Maɗaukakin Sarki yake. Ma'ana duk wani abu wanda yake na abin da ya tsantsanta shi zuwa ga Allah. To wannan shine aiki na zuciya. Akwai kuma ayyuka wanda yake na gabbai, su ne wanda yake sun shafi sallah, jihadi, tafiya masallaci.
Na'am.
Mutum yana naqlul khuta al aqdam ila salah ko ila juma'a.
Na'am. Na'am.
Mutum yana nesa da masallaci, tafiyar da zai yi, duk tafiyar da zai tako da zai yi ibada ne, ba wai iya sallar bace kaɗai.
Yaki.
Kaga wannan amal jawarih ne. Saboda shi yasa za mu ga cewa akwai waɗanda yake sun yi niyyar ya zama sun komo kusa da masallaci dan ya zama sun rage wa kansu nisa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiransu Banu Salima.
Na'am. Na'am, eh. Na'am.
Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya bani Salima, diyarakum tuktabu atharukum.
Mm.
Ku lazimci gidajen, suna da nisa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Diya.
Su ne a wani wuri da ake kiransa Qiblatain, masallacin Qiblatain a yanzu a Madina.
Na'am. Ok, su ne, na'am.
Eh, to sai suka kasan da nisa, to daga nan wajen zuwa masallacin manzon Allah a ce zaka tako ka zo kai sallar asuba, kai sallar azhar, la'asar, magariba, akwai tafiya, za ka yi wajen kusan awa ɗaya.
Mm. A ƙwarai, ƙwarai da gaske. Tafiya ce. Ina iya tunani, ina ga sai da na hau mota gaskiya muka je gurin.
Ko sai ka hau mota a yanzu, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
To sai yake cewa diyarakum, ku lazimci gidajensu, ku yi zaman ku a gidajenku, tuktabu atharukum, duk takun da za ku yi Allah maɗaukin sarki zai rubuta muku.
Ƙwarai da gaske. Mm. Wato daga nan suke tashi su tafi can su je su yi sallah.
Suke tafiya masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya salamu Allah.
Ai Mu'adh bin Jabal a nan unguwar yake kusa.
A nan yake sallar da aka yi da ya dawo ya sallar shi.
Eh, wannan sallar da yake zuwa yayi ya dawo kuma ya zo ya musu sallah ɗin nan, a nan yake.
Wai, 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 a akwai taku.
Kaga ai akwai taku, akwai taku unguwar su Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda, ga kuma dare, ga duhu, ga ayyuka, ga sauransu.
Kuma ga dare, ga duhu, ga ya salamu Allah.
To wannan shine wato abin da yake nuna wato haƙiƙar ibada wanda yake ya ƙunshi duk wani abu.
Na'am.
Shi yasa Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa bacci na idan zan yi, ina yin bacci wani lokaci na dare, sai kuma in tashi in yi qiyamul laili.
Sallam.
Wa ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati.
Ya salam.
Yake cewa ina neman ladan wannan baccin nawa a wurin Allah tamkar yadda nake neman ladan wannan qiyamul laili din a wurin Allah.
Wato shi hatta baccin ma baya bari ya tafi a haka.
Baya bari ya tafi, baccin ma ibada ce, saboda haka zai samu lada a ciki.
Sai
Shine Ibn al-Mubarak, ɗaya daga cikin wato waɗanda suke zamanin Sayyidina Imam Malik, yake cewa wani lokacin ƙanƙanin aiki amma niyya take zamar da shi babba, wani lokacin kuma babban aiki sai gaba niyya ta zamar da shi ƙanƙani.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Ƙanƙanin aiki.
Ya salam. Ya salam.
Wannan a taƙaice kenan, kamar mun ɗan tsawaita.
Assalamu alaikum warahmatullahi barkanmu da hutun rabin lokaci tare da shirinmu na ainihin wato rayuwa da Alkur'ani. Karamanta muna tare da Dr. Aminu Ismail a cikin wannan shiri namu, kuma yau muna tattauna ne akan hakikanin ibada da kuma ayoyin da suka yi bayani dangane da ita kanta ibada. Akan kalla, shin wannan ibadar da ake ta magana tana da wasu rukunai ne da wasu sharaɗai haka misali dangane da?
Na'am. Lallai sosai ma kuwa.
Na'am.
Da kafin mu shiga rukunai ɗin, na so a ce mun koma Alkur'ani ɗin, mun ɗauko waɗansu ayoyi ko hadisai, amma wannan ba za su ƙididdigu ba ne.
Na'am. Ila ai malam wal amru ilaika. Na'am. Ai ƙwarai da gaske.
Ba za su ƙididdigu ba.
Gaskiya ne.
Ina jin a cikin misalan da muka kawo mun ka kawo waɗansu kamar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, farkon umarni kenan wanda ya zo a cikin Alkur'ani akan da ibada ya umarni.
A sosai, sosai. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Farko ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Sannan muka duba wasiƙar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa duk waɗanda yake manya-manyan sarakuna na wannan lokacin, sai ya haɗa musu da ayan nan ta cikin suratu Ali Imran.
Mm, na'am.
Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an.
Na'am. Mm.
Haka yake tura musu da wannan ayar. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun.
Min dunillahi faqul ashhadu bi anna muslimun. Ya salam.
To kaga wannan ma abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske.
Ya salam. Mm.
A kuma abin da ya shafi hadisai, za mu ga cewa su ma suna nan da yawa.
Eh.
Akwai abin nan mutumin da ya zo yake tambayar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa wani aiki da in yayi zai shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine sai ya ce ka bauta wa Allah farko, ka bauta wa Allah kada ka haɗa wani da shi a cikin bauta. Ka tsaye da sallah ta farilla, ka ba da zakka ta farilla, ka yi azumci azumin Ramadan. Shine mutumin yake cewa to na rantse da wanda da sarkin da Allah ya wato ya abin nan ya wato raina yake hannunsa, yake cewa ba zan ƙara komai ba, ba zan kuma rage ba.
Na'am. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce? Yake cewa duk wanda yake son ya ga wani mutum wanda yake ɗan aljanna ne shi, to ya kalli wannan mutumin da ya juya.
Ya salam. Ya salam. Har ya samu tagomashi.
Saboda har ya samu wannan tagomashin saboda ibada. To akwai hadisai su ma da yawa waɗanda yake ƙarshe.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma arkan ɗin guda uku ne na ibada.
Na'am.
Na farko shine almahabba. Shine abun nan wanda muka yi bayani a kansa, to rukuni ne babba na ibada, na bauta.
Na sai kana so.
Ba yadda za a yi mutum ya zama yana bauta wa Allah kuma baya son sa kuma wannan abin ya zama ibada. A'a, dole wanda kake bauta ya zama kana son sa, ba tirsasa maka yi ba.
Ya salam.
Ba tirsasa maka yi ba.
Na'am. Mm.
Kuma wa ya kamata a ce an tsarkake wa soyayya? Wanda ya yi maka ni'imar da babu irinta shine ya samar da kai. Allah Maɗaukakin sarki kenan.
Akramakallah, akan samu wasu daga cikin 'yan uwa haka a watanninmu na azumi ɗin nan.
Na'am.
Wato kuskuren da na ji ne da kunne na ma, na je wucewa na ji wani yana cewa shi fa ba abin da baya so wannan azumin gashi ya zo shi kaza kaza kaza. Kenan wannan zai ba da matsala.
Kaga kamar tirsasa shi aka yi.
Eh.
A wannan ba ibada ba ce.
Ko da yayi azumin.
Eh, dole ya zama akwai abin nan, akwai soyayya.
Ya salam wallahi. Akwai matsala.
Dole ƙwarai kuwa, saboda ai yanzu kenan kamar tirsasa shi aka yi. Bai san girman wanda ya ba shi wannan umarnin ba.
Mm. Ya salam wallahi.
Bai ƙaddara ni'imar da ya masa ba. Saboda ba wani wanda ya maka falala ya kyautata maka sai wanda ya halicce ka a lokacin da ba a san da kai ba.
Mm.
Yanzu da a ce za ka kwashe shekarunka gaba ɗaya na duniya, babu kai gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Babu kai gaba, lam takun shay'an mazkuran.
Babu. Inna lillahi wa inna.
Ba a ambatanka, ba a san da kai ba. Amma ya halicce ka, ya kyautata maka sura, sannan ya girmama ka, ya abin nan akan duk waɗansu halittu.
Ya salam. Mm. Na'am.
Ya kuma azurta ka da duk wani abu wanda ya kamata a ce ya azurta ka abu.
Kai.
Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin rukunin da ya fi kowanne girma. Sannan kuma abu na biyu shine ya zama kana ƙaunar ladan Allah Maɗaukakin sarki.
Mm.
Kada ka rena.
Na'am.
Kada mutum ya zama ya rena yana cewa wai shi yana bautar Allah ne ba dan lada ba.
Mm.
Akwai waɗanda suke faɗan wannan.
Mm. Ƙwarai, ƙwarai.
Wannan kuma ba daidai ba ne.
Na'am.
A'a, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da zai siffaita sahabbai, cewa innal ladhina amanu wa wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah.
Mm. Mm. Na'am.
Wallahu ghafurur rahim. Cikin Bakara.
Ba batun mutum ya ce shi yana bauta Allah ba don aljanna ba, ba don.
A na to babu wannan maganar. Sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wanda ya zama Misali ko kuma banda wannan wanda ya ce ba ruwan sa da aljannan Allah da sauransu, wannan kuskure ne ba karama ba.
Eh, eh. Ya salam wallahi.
Saboda abin nan. To kuma abu na biyu shine ya zama mutum ya yanke ƙauna cewa zai samu rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kuma sifa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun.
Na'am.
Ma'ana in ba kafirai ba har Allah Maɗaukakin Sarki, saboda haramun ne mutum ya zama ya yanke ƙauna daga samun rahamar Allah.
Gaskiya ne.
Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun.
Illa dhalun.
Ka gani? La taqnatu min rahmatillah, haka Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa mana.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
To kaga kenan abu na biyu shine mutum ya zama yana ƙaunar samun lada da abin nan wato rabauta a wurin Allah.
Na'am.
Ibada ce. Rukuni na uku na ibada shine ya zama akwai tsoron Allah a zuciyar mutum.
Mm.
Duk mutum da zai zama ma'ana yana bautawa Allah, yana jin tsoron wato abin nan ukubarsa, yana wato taka tsantsan da ya shiga wuta, to wannan ibada yake yi kuma abin da ake nema kenan.
Mm. Eh. Na'am.
Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin ud'u rabbakum khawfan wa tama'an.
Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin.
Haka Allah madaukakin sarki khawfan wa tama'an, ma'ana kana mai jin tsoron Allah ko ya khafuna rabbahum min fawqihim.
Mm. Na'am.
Kaga ayoyi ne waɗanda yake ga sunan da yawa. Za mu ga cewa lokacin da wannan Habila da Kabila, da shi Kabila ya niyyar kashi ɗan uwansa, shi me ansa masa?
Gaskiya ne. Eh, na'am. Na'am.
Sai yake cewa la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitin ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin.
Ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak. Na'am.
Kaga abin da ya hana shi yayi wani abu wanda yake na sabo shine yana jin tsoron Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Saboda haka wannan rukuni ne na ibada wanda yake ibada ba za ta taɓa samuwa ba sai da wannan rukunin.
Na'am. Na'am.
Wannan a takaicen takaitawa kenan.
A ta ƙwarai ƙwarai da gaske.
A takaicen takaitawa kenan.
To, akramakallah, dangane da ko da ke ai an ɗan taɓo sharaɗan kaɗan.
Yawwa. Eh.
So akwai abin da yake iya shigowa kuma ya ɓata wa mutum ibadarsa?
Eh.
Mm.
Dama sharuɗan abin da ba mu haska ba shine misali dole ne ya zama mutum ya yi ikhlasi ko sannan kuma ya zama yana bin wannan ibadar yadda koyarwar shari'a ta zo da shi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna.
Mm.
Sannan kuma ya zama wannan abin da yake yi kuma ya gina shi akan wato ƙuduri wanda yake mai kyau, mai inganci. To wannan shine yake ibada, wato ya zama ya haɗa waɗannan sharuɗan gaba ɗaya kenan. To akwai kuma abubuwan da suke ɓata ibada. Na farko shine mutum ya zama ya tara wani da Allah Maɗaukin Sarki a cikin bauta.
Mm.
Ya zama yana bauta wa abin nan, ma'ana ba Allah kaɗai ya shirin shirka.
Mm. Shirka kenan. Mm.
Shirka. Saboda haka za mu zo in Allah ya yarda ko da a shiri watakila wanda yake za su zo ko ta iwa watakila shirin nan gaba za mu yi bayani akan shi tauhid wanda yake za mu yi bayani akan sa, don haka ba za mu tsawaita akan wannan ba.
Mm. Na'am. Na'am, na'am. To, eh, a ajiye shi a mala kenan.
Eh, sannan ridda.
Na'am.
In mutum ya yi ridda misali ya bar addini, wannan ma yana ɓata abin nan aikinsa gaba ɗaya. Dan Allah Maɗaukin Sarki yana cewa wa man yartadid minkum an dini fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah.
Na'am.
Ma'ana wanda ya zama yayi ridda daga barin addininsa ya mutu yana kafiri, to waɗannan ayyukansu gaba ɗaya a duniya da lahira sun ɓaci. Allah ba zai yi itibarin na baya ba gaba ɗaya saboda ridda.
Taki. Taki. Ko da ya dawo musulunci misali?
Yawwa, to in ya dawo shi yasa ya ce fa ya mutu wa huwa kafirun.
Wa huwa kafir.
Idan ya zama ya mutu a kan kafirci.
Na'am.
Amma in ya dawo, malamai suna cewa waɗansu suna cewa waɗancan ayyukan za su dawo.
Mm. Mm.
Waɗansu ma'ana maganganu ne guda biyu, amma wanda ya fi inganci shine wannan.
Na'am. Taki.
Daga cikin abubuwan da suke ɓata ayyuka shine mutum ya yi riya. Ya zama misali yana yin aiki don ya zama ya burge waɗansu.
Inna lillahi. Assalam.
Sannan kuma ya riƙe wa Allah gori akan ibadar tasa.
Mm.
Ya mun nuna alaika an aslamu, yana yi wa Allah gori ce.
Gorin cewa yana yawan ibada kenan ko kuma
Yawwa, yana cewa ya yi masa wata ibada, ya masa kamar Allah ma ya yi wa wani abu na wata baiwa.
inna. Mm.
Wannan kuskure ne. Mutum ya zama saboda ya yi wa Allah ɗa'a sai ya riƙa yin gori akan wannan. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas.
Na'am. Assalamu alaikum.
Saboda kada ku ya zama kun ɓata sadakar da kuka yi ta hanyar yin gori ko hanyar misali cutarwa, misali mutum ya zama ya riƙa yin waɗansu maganganu waɗanda yake ba su dace ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi Allah ai ba isa a yi masa gori ba, saboda Allah shine wanda yake ghaniyun anil alamin, shi ya wadatu.
Gaskiya ne. A ba zai ba, ba zai ba. Mm. Assalamu.
Mutum ya yi biyayya ko kai ya yi biyayya ba zai cuta, ba zai amfanar da Allah komai ba.
Mm.
In ya ƙi yin biyayya duk ko da zai zama misali duk duniya sun ƙi bin Allah, wannan ba zai cutar da Allah komai ba.
Assalam.
To don haka wa yake gori? Haka wannan abun nan ne. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin Wato sai ma a takaicen takaitawa abubuwan da suke sun shafi wato abubuwan da suke wargaza ibada.
Na'am. Ya salam. Wato akramakallah, mun ji waɗannan ababe da yawa, sharaɗai, rukunai na ibada da sauransu.
Na'am.
Wace irin fa'ida ɗan adam zai samu idan ya tsaya ya yi bauta wa Allah tsantsa ba tare da?
Abubuwa ne ai da yawan gaske.
Na'am.
Da yawan gaske, sai dai shi ma ɗin faɗa watakila lokaci yana abin nan ɗinmu.
Eh, a ɗan shafa.
Wato idan mutum ya zama Allah Maɗaukin Sarki kawai yake bauta, zai samu yardar Allah.
Eh. Na'am.
Wanda kuma yardar Allah yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da kowa yake buƙata.
Mm.
Katabtu alaikum ridaya fala askhatu fikum abadan fala askhatu alaikum abadan.
Ya salam.
Idan Allah ya maɗaukin sarki ya faɗa wa bawa wannan, to ba ƙaramin dacewa yayi ba.
Ya salam. Mm.
Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka dace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama ana Allah da kansa yake cewa radiyallahu anhum wa radu an. Radiyallahu anhum.
Mm.
Laqad radiyallahu anil mu'minin. To idan mutum ya zama ya shiga layin waɗanda suke ibada, to lallai shi ma zai samu wannan yardar.
Gaskiya.
Sannan ɗaya daga cikin fa'ida na ibada zai nuna cewa mutum lallai yana nuna yaƙininsa da kuma alamar cewa lallai yana riƙo da addini.
Mm. Mm.
Sannan sakamakon da zai samu gidan aljanna, wanda kuma shine babban rabo wanda yake nema ya zama ya rabauta da shi.
Mm. Ya salam. Ya salam.
Mutum yana bautawa Allah yana nuna cewa ashe lallai ya dogara ga Allah, kuma yana nuna cewa ya samu dacewa daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Gaskiya ne.
Yauwa. Sannan wato za mu samu cewa wato abin nan a kabari yana ɗaya daga cikin taufiƙin da mutum zai samu a kabari, wato a wajen tambayar mala'iku ya zama mai ibada ne shi.
Har cikin kabari.
Eh, har cikin kabari za ta bi shi.
Aiki.
Sannan kuma idan mutum ya zama mai ibada zai zama ya siffaitu da siffa ta haƙuri, dauriya, ƙaddarar Allah Maɗaukakin Sarki, ya bar saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma ya yi daure wajen wato yin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma abu na ƙarshe wanda watakila za mu rufe da shi shine mutane za su so shi.
Mm. Na'am. Daga cikin fa'idar da zai samu soyayyarsa.
Allah Maɗaukakin Sarki zai kimsa soyayyar mutane a cikin zuciyarsa.
Mm.
Eh, ta yadda zai zama ambatansa koyaushe ana ambatarsa za ka ga mutane wato suna kambama shi.
Aiki. Ya salam. Muna godiya da wannan lokaci da aka bayar, kuma na tabbatar 'yan uwa an fa'idantu da abubuwa da yawa cikin wannan bayani na ibada ko haƙiƙanin bauta, bauta zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, da kuma abubuwan da suke ɓata ta da kuma abun da suke amfani ga ɗan adam.
Mm. Mm.
'Yan uwa duka duka, a madadin Malam Dr. Amin Ismail da kuma hukumar gidan talabijin na Africa TV 3, ni Habibu Usman Muhammad da na gabatar nake cewa mu haɗa wani karon insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.